Zamanin yanzu matasa na shan wahala domin neman aiki, saboda mi? Saboda in suka ƙare karatu babu mahita, da digirinsu a hannu babu wurin shiga ko babu aikin yi, ba su samun wurin shiga saboda shi suka hidda tsammani. To cikin wannan rahoton namu za mu kwatanta musu koko za mu nuna musu hanyoyin shiga da digirinsu, ko ma ba su da digiri akwai hanyoyin da za su shiga su samu aiki don su samu gashin kansu. Sai ku biyo mu sau da ƙafa ku ji ƙaƙa wannan rahoton namu ya ƙumsa.
Aiki wannan ya kama ga dole ga duk matashi, zaman kashe wando bai, ko ka zo kana cewa kai roƙo ko a baka ko gashi gashi, wannan bai ga mu tsaya mu aiki saboda mu gyara ƙasar mu.
Bayan an ƙare karatu sai a yi zamna a jiran gwamnati. To kuma bai yiwuwa gwamnati ta ce ta satisfy kowa kenan, don haka kowa ya tashi, bakka jira sai ka jira gwamnati ba, ka je ka nema da kanka.
Shi aiki duk inda ka same shi, ka shige ka same ka yi aiki ya yi ma ka jira har wani zaka shi ma. Idan ka tashi ka yi wa kanka, ka ma kana da unguwani ma sai ka zo ka ja wani kusa gare ka, shi ma sai ka sa shi wurin. To aka ga wannan duma duk ci gaba na ko.
In mun kama jikinmu, mun je mun buɗe ma'aikatar kanmu, mun je mun zana mun yi aiki, ko kuma wani aboki wanda ka sani yana da ma'aikatar kanshi, ka iya aiki, ya kira ka zo ka tsaya tsakani da Allah ku yi aiki tare, ku samu unhwani.
Amma ka kai kwance ka ce sai gwamnati ta yi maka, kuma in kana gida baiwa ka samu, amma in ka hito ka ce za ka biɗa dole ka samu. Ka yi aiki don ka samu ka ceci kanka, ka ceci wanda a tare da kai kuma.
Matasa muna kasa su kaman kashi huɗu haka. Na farko akwai wanda suke sun yi karatu, suna da takardunsu na shaidar cewa sun yi karatu na fanni kaza, wannan fannin su daban ne. Akwai saura wanda suke sun yi karatun amma karatun bai yi nisa ba, an fara karatun amma an bari. Akwai kuma rukuni na uku, su kuma waɗanda san ba su samu suka yi karatun ba ne. Akwai rukuni na huɗu, su kuma waɗannan ne wanda ko sun yi karatu ko ba su yi ba, amma suna da niyyar su ma su buɗe nasu kamfani na kansu har su ɗauki wasu matasa. Don kin ji irin inda muka kasanta waɗannan matasa masu zuwa neman aiki gare mu. Amma kuma mun ɗauki na farko wanda suke masu takardun shaidar cewa sun yi aiki kaza, wato diploma kenan. Su wannan kin san duk yawanci kamfanin da suke aiko mu takarda nan ta neman ma'aikata suna cewa sai mutum yana da experience ta shaidar cewa ya taɓa aiki ko na shekara guda ko na shekara 2 ko na shekara 3 abin da ya sama. To su kuma wannan wanda suka ƙare, alal misali wanda ya ƙare bana, ina za a tambaye shi ya ka shaidar cewa ya taɓa aiki wani guri? Dole ai sai ya fara tukun zai samu wannan aikin. Don su wannan muna ɗaukan su, sai mu ga kamfanoni wanda suke muna aiki muna hulɗa tare da su, sai mu tura su kamar zaman stagiaire, su tahi su zauna wata 6 zuwa shekara guda, ya zamanto ana gwalgwada musu yadda ayyuka suke tafiya. Nan ma'aikata ce ta gwamnati. Duk irin abin da za ka zo amma a nan gurin, in dai neman aiki ka zo ka ko dala ka ba amsa. Wala a kyauta ne za a maka komi da komi. Duk wannan abubuwan da na kwatanta muke kyauta ne muke su ga matasa masu neman aiki. Don kenan ya kamata su zo gare mu, su zo su rubuta sunayensu a gare mu. An baka zo ka rubuta ba ka ce kana da aiki kaza, ka iya aiki kaza, ban ma iya mu sani.
Kiran da zan ma matasa su tashi su yi aiki, kuma a yi aiki da gaskiya. Tunda shi fa in ka kare gaskiya, wanda ke aiki mai zaman kanshi ya kamata ya kare abubuwa biyu zuwa uku. Dabuwar aikin da ya tunkara ya zamanta ya iya shi. Na biyu kuma ya zamanta ya fahimci mizanin abubuwan da yake cikin aikin, kuma ya kare gaskiya cikin tahiyar da aikin. Lalle wannan shine mai mahimmanci, gaskiya ka kare gaskiya. Tunda in baka kare gaskiya ba, ko me kake yi yau in ka yaudari wani ba sannu sannu, yanda in kana aikin kirki zai bi da kaɗan kaɗan kowa ya sani, kowa ya neme ka. To haka ne in kana mugun aiki kuma mutane za su sani kuma kowa zai barka. Kenan lalle ka iya abin da kake yi, ka san abin da kake nan ka ƙware saman shi. To bayan ƙwarewa kuma ka kare gaskiya, to lalle ina sa ran babu wata mahita illa wannan indai ana son a ga a ci nasara aiki.
To matasa, kun dai ji yaya rahoton namu ya kumsa. Mun nuna muku cewa ko mun gwada muku hanyoyi da za ku iya ku bi ku samu aiki don ku samu gashin kanku. Ni ce Safura Muhammad Dobi a nan Niamey, Niger, Arewa 24.